Assalamu alaikum, welcome to Kibla FM, suna na Fuadu Umar. Kuna sauraron mu live. Gabanin mu ci gaba, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Za mu je daga Bauchi, Nigeria. Akwai wani bawan Allah wanda zai zo ya yi wani bayani. Bayanin ga yana da muhimmanci ƙwarai, domin wani abu ne da yake yana confusion ya yi yawa. Na ce ka ce ya yi yawa. In mutum wasu na nan in suna da ra'ayi game da addini, shin addini ya nuna kaman ba wanda kuma zai yi wani tunani daban ko wani fahimta daban? In haka ne, kaga ya kamata mu gane mu fahimta. Ko dai a'a, addini na opinions na suna nan yanda yake za ya sha bamban, kuma in aka sha bamban fahimta, ya ya kamata a proceed? Magana ne nan, babban magana ne. Za mu je daga Bauchi, Nigeria, mu zo da a Sheikh a Sayyid a wato Ahmed Imam Bauchi, ya zo yi muna wannan bayani a kaɗan zai muna yanzu, amma gobe za mu cikakken tattaunawa, amma yanzu zai ba mu dan kaɗan wanda zai direct mu inda zai shiga da mu da bayani. Shi wannan bawa Allah ga kun san shi, kun san shi, bai zuwa kawai gaya, a'a, ba shi cikin waɗanda suke zuwa Kibla FM gaya. Don lokacin da ya zo Kibla FM, yana zuwa ne da magana mai zurfi da ka ji bakin shi ka san malami ke magana, ka san malami ke magana. Ko ba ka da ra'ayi da shi, fahimta da shi, ka san dai ba yana magana kawai ba ne, yana zuwa ne ya prepare, ya faɗi maganan da yake ya sani, abin da yake ya sani shi zai faɗi. Shi yasa yanzu nan za mu tafi daga Kano na Bauchi, Nigeria. Yana nan tare da mu yanzu nan, yana nan tare da mu. Mu je mu mishi salama. Salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh, a Sheikh As-Sayyid Imam Ahmed Abubakar Bauchi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah, Sheikh.
Barkanmu iwar haka, Malam Fu'adu.
Barka ka dai, Sheikh, muna fata da kai da iyali kuna lafiya. Kuma da yake so da ƙarancin lokaci, ina son Sheikh ka doki abin maganan nan ka muna bayani a kaɗan kafin gobe in Allah ya yarda, a gobe kenan a ƙarfe 8 agogo na Najeriya, 7 agogo na GMT, ya rejoin mu da cikakken bayani. Amma kaɗan da zai bamu yanzu gama ya bari mutum ka shiga tunani kafin gobe na. Bismillah Sheikh, a yi muna bayani. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد خاتم النبيين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dangane da abun da ya shafi saɓani a cikin addinin musulunci, ba baƙon abu bane, wanda yana da kyau al'ummar musulmi su fahimci haka. Ya faru akan sabon annabi, ya faru akan tabi'ai, ya faru akan tabi'ut tabi'ina, yana faruwa a yau. Idan har an ce wannan saɓanin fahimta ya faru da sabon annabi sallallahu alaihi wasallama, ya sahabbai suka yi a lokacin da irin wannan saɓanin ya shiga a tsakaninsu? Shin sun zauna lafiya tare da junansu? Shin sun so junansu a hakan? Duk da akwai saɓanin fahimta a tsakaninsu, sun zauna lafiya? Duk da akwai saɓanin fahimta a tsakaninsu, sun cutar da junansu ta hanyar baki? Abinda nake nufi, sun zagi junansu, sun ci mutuncin junansu, duka waɗannan abubuwa ba su faru da su ba. To idan har haka bai kasance da su ba, to bai kamata haka ya kasance da mu ba. Kuma tabi'ai haka ya faru a tsakaninsu. Saɓanin fahimta a cikin musulunci yana nan a irin wannan saɓani ana yin sa a cikin ayoyin Alkur'ani, ana yin sa a cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wanda idan ka duba faɗaɗuwansa ya fi yawaituwa a cikin fikihu. To amma idan muka duba kaɗan daga cikin saɓanin da aka yi a zamanin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana raye, wanda sahabbansa ne suka yi irin wannan saɓanin fahimta. Misali, daga cikin abun da zan faɗa kafin lokaci da zai yi mu ba da cikakken bayani a kai, wanda watakila za a iya fahimta na a kai.
Misali, idan muka ɗauki lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa kar ku yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza, sun kama hanyar tafiya, sai lokacin la'asar ta musu a hanya, sai wasu suka tsaya suka yi sallah, wasu ba su yi ba sadda suka isa Banu Quraiza suka yi sallar la'asar. Da suka dawo suka ce wa Annabi ga abun da ya faru, Annabi ya ce duka sun yi daidai. To abin da za mu ɗauka a cikin wannan, Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce musu duka kun yi daidai. Da wannan yake nuna cewa ana iya samun saɓanin fahimta, ya zama kayi daidai na yi daidai, domin waɗannan da suka yi sallar la'asar akan hanya, abin da suka ɗauka sun yi amfani da sallah a cikin lokaci kenan. Abin da suke fahimta, abin da Annabi yake nufi, kar ku yi sallar la'asar in ba lokacin ta ya muku ba sai a Banu Quraiza, duk da babu lafazin in ba lokacin ta ya muku ba, amma sun fahimci wannan cikin zantukan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a wa'yansu wurare da Annabi ya koyar a dangane da abin da ya shafi sallah cikin lokaci. Sannan wa'annan kuma sun ɗauki doron maganar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama cewa kar ku yi sallar la'asar sai a Banu Quraiza. Wannan shine zancen da Annabi ya sake. Idan ka koma malaman fikihu da yawa, su suna ganin ma waɗanda suka fi daidai ɗin su ne waɗanda suka tsaya suka yi akan hanya, duk da babu lafazin Annabi in ba lokaci ya muku ba. To amma abin da za mu ɗauka nan shine babu waɗansu da suka cewa wasu 'yan bidi'a saboda haka. Waɗanda suka isa Banu Ƙuraizan suka yi sallah, waɗanda suka yi amfani da doron zancen Annabi sallallahu alaihi wa sallama a nan, ba su cewa waɗanda suka tsaya suka yi akan hanya ƴan bidi'a ba. Wanda na sani in a yau ne watakila sai an samu waɗanda suka cewa wasu 'yan bidi'a. To ya kamata mu gane wannan. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi irin wannan saɓani. Ɗauki Sayyiduna Usman a cikin wata tafiyar da yayi, wanda ya kamata ko kuma misali a sanin mu ƙasar yana daga cikin sunnoni, amma shi Sayyiduna Usman sai ya cika sallah. Sai ga Abdullahi dan Mas'ud wanda ya karantar da sahabbansa, bayan kuma yana da fahimtar cewa ƙasaru wajibi ne a cikin tafiya, sai aka ga gashi Abdullahi dan Mas'ud ya bi Sayyiduna Usman cikin cika sallah. Da aka idar aka ce to ya haka ya faru? Yake cewa saboda rarrabuwa fitina ce. Ma'ana dai Abdullahi dan Mas'ud ya gabatar da wajibcin haɗin kai akan wajibcin ƙasaru. Kenan a wajensa ƙasar wajibi ne, haɗin kai ma wajibi ne, amma wajibcin haɗin kai yana sama da wajibcin ƙasaru. To idan da muna da irin wannan fahimta ma, da al'ummar musulmi ba za su rarrabu da yawa ba. Galibi rarrabuwan da ake yi a yau ana yin sa a bisa wa'yansu ahdafu ne kawai, wato akan wa'yansu a dalilai waɗanda kuma ba su kai ma a dogara da su ba. Misali, bai wuce dalilan ko ya zama saboda dalilin neman shugabanci, ko saboda dalilin neman duniya, ko saboda wani dalili dai wanda ba yi da wani makoma. Domin idan muka lura, in dai Sayyiduna Abdullahi dan Mas'ud zai ajiye fahimtarsa na ƙasaru ya bi wanda ya cika sallah tare da cewa wannan ba shine ra'ayinsa ba saboda gabatar da haɗin kai, to lallai duk wani saba wa mutane da zaka yi har ya kai maka rarraba kawunansu, to sai ka duba wannan abun da zaka kawo musu ya kai matsayin haɗin kai. Misali, dukkan wata sunna da kake so ka kawo wa mutane, sai ka duba wannan sunnan in za ka kawo ta ta raba kawunan al'umma, to gwanda ka haƙura da ita ka bar su cikin haɗin kan yafi. Misali, kamar misali a ƙasar mu Najeriya, zan iya bawa misali da abu guda ɗaya. A lokacin da mun tashi mun ga misali ana jiyarwa a cikin masallatai da yawa, to sai wani ya ɗauko fahimta na rashin jiyarwa, duk da idan ka yi sallah babu jiyarwa sallar ka ta yi, haka idan ka yi sallah da jiyarwa sallah ta yi. To amma mu abun da muka sani shine sallah da jiyarwan nan akwai dalilai a kanta, akwai hujjoji a kanta. To sai misali ka zo ka samu mutane da suka ɗoru akan haka, tunda suna da dalilin da suka dogara akan wannan jiyarwan, to ya kamata sai ka bar su a kai. Idan ka ce sai ka hana su jiyarwan ko sai ka raba su da wannan jiyarwan, watakila za ka rarraba kawunansu. To sai ka tuna cewa Allah kuwa ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku kullu bisa igiyar Allah guda ɗaya kar ku rarraba. Sai ka tuna Allah ya hana ku rarrabuwa, Allah ya hana ku rarrabuwa, ya ce kuma ku haɗu akan igiyar Allah guda ɗaya. To idan ka tuna da wannan, sai ka ga da wannan umarnin da Allah ya na cewa kar ku rarraba da kuma faɗin cewa wato a daina wannan jiyarwan, to me yafi? Sai ka duba haɗin kansu yafi To sai ka bar su tun da abin da suke kan ma akwai dalilin da suka dogara da shi. To yana da kyau lallai mutane su fahimci irin wannan, wanda insha Allah a ranar da za mu fito da waɗannan karatuka, insha Allah za mu yi ƙoƙari mu fito da bayanan da watakila insha Allah za mu iya fahimtar inda muka dosa. Amma a daidai wannan lokaci nan zan tsaya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, mun gode maka Sheikh da wannan guntun bayanin nan. Sheikh, salamu alaikum. Oh no, Sheikh, kamar mun dropping shi ne right away. Amma da na so yi mishi wani magana ne, amma ko da yake gobe zai yi cikakken bayani da kyau. Amma akwai wani abu da Sheikh ya faɗi da ban gane ba, ni da kaina ya shige min duhu. Sheikh ya faɗi wani abu da ni da kaina ya shige min duhu. Shin Sheikh, wani Sheikh ya ba da ya imply kaman sahaban nan sun samu sabanin fahimta kan wasu abubuwa, amma sun zaman lafiya. Wannan wurin na ya shige min duhu, domin cikin hadisai kuma an gwada kamar sahaban nan sun yaki da junansu, suka kakkashe junansu. Sheikh, shi yasa ina Sheikh zai shiga da wanga maganan shiga cewa kaman an sun samu saɓani sun zaman lafiya. Zamanin manzan Allah kenan ko dai bayan manzan Allah ya wuce nan wanga wato son rai ya tashi ya sa ake wannan kashe-kashen nan? Domin an yi wannan abin, tarihi ya nuna yi. Shi yasa Sheikh Asayid Imam Bauchi, in ka zo on Qibla FM gobe ƙarfe 8 agogo na Nigeria, ƙarfe 7 agogo na Ghana, za ka yi wannan bayani kuma. Eh, ka yi wannan bayani domin ya nuna kaman saɓani ya sa sun saɓani da junansu, bambancin fahimta, ma dai sun yi zaman lafiya. Shi yasa ya ce wai zamanin ga a yi the same thing. Gaskiya ne, ya kamata a yi an ka disagree, a agree, ko wai kama nashi a zauna lafiya. Amma ina wani ɓangaren tarihi na ya shiga? Zamanin manzo Allah nan kawai ne? In dai zamanin manzo Allah kawai ne, gaskiya ne. Amma bayan manzon Allah nan an samu da sabon da suka yi wasu abubuwan da bai dace ba, sun yaki, yaƙin da aka yi aka kakakashe mutane, an yi wannan abin nan. Wannan ina ce a Sheikh ya sani, a Sayyid ya sani, shi yasa ya shiga wannan gonan nan. An yaki sosai, an kashe innocent people da dama ci wannan ɓangaren nan. Ina da imani wurin nan zai ce muna fitintunin ya tashi, amma wannan ya faru bayan manzo Allah ne sahabbai suka shiga wannan gonan nan, gonan kashe-kashen junansu da sauransu. She dai zamana wannan tarihi cikin littattafan hadisan nan ba haka nan ba ne. In dai tarihin nan haka suke, bi ma'ana bayan manzo Allah na bin ga fitintunu ya soma wannan lokacin ne. Amma manzo Allah zamanin shi nan, shi gaskiya ne, in suka disagree ba su wannan abin, suna samun fahimta ne har su kai gaban shi ya warware musu abin. Amma kuma cikin tambayan da nike son ajiye ma a Sheikh a Sayyid tun yanzu ga, domin Qibla FM, Sheikh shi ba ce na ce mishi ba zuwa gaya ba, ya sani, ya sani, shi yasa ya san wannan. Manzala sallallahu alaihi wasallam shi ya karanta da sahaban nan, su duka sun yi karatu gaban shi. Ta kaka kuma suka kare kuma sabanin su ya zai zama fada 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 kuma bayan shi. Shi yasa na buɗe ma a Sayyid gonan da zai shiga cikin da kyau. Eh, na buɗe mishi ya shiga cikin da kyau, ya san kaman gobe nan akwai tambayoyi, akwai inda zan tututura shi, akwai inda zan ja kafafuwan shi. Shi yasa ya shirya, ya prepare. Qibla FM kenan, shine nan. Domin ga wani ce wai a ta wannan ɓangaren tarihin nan kara karanta, amma tun da inda Sheikh ya shiga na ya kamata mu gane ina zai skip, zai bar, zai zamanin manzo Allah ne she sai wurin kawai ne, ko dai ya ci gaba. In ya ci gaba, to batun zaman lafiyan nan confusion zalla ne. Ina ce fitintunu da fada kashe-kashen da aka yi tsakanin musulmai zamanin na bayan manzo Allah nan, zamanin gama da wuya ka gana yi. Domin ban taba tunawa kaman musulmai da musulmai sun je wani yaki na saboda addini zamanin ga koko wani, I don't think so. Amma zamani na yi.
An yi wannan yaƙin nan. Shi yasa duka muna so a Sheikh a Sayyid ya shiga wannan gonan nan duka ya tattabo, ya kawo karatun nan mu fahimci abin da. Amma zaman lafiya dole ne. Ya ba da misali sahabban manzanin da suke anya suka fahimce maganan shi daban-daban. Lokacin manzala na da rai fawo suka fahimce maganan shi bangarori daban-daban. Kowa ya yi abin da shi ya fahimce a cikin maganar manzan Allah. Da suka zo, manzan Allah ya ce dukansu sun yi daidai. Amma yanzu ga zamanin ga za ka samu fahimta, sai wani shakki ya ci, wato ya sha fura da nono, ya mamake cikin konin shi, yana zaune wani wuri daga Kano ko Kaduna, sai fito, a ba Yahude ne, ai wannan dan miliya, wannan kaza ne. How dare you? Ga yadda manzo Allah handle abin nan. Amma ka ga wani na nan gujiya ya bata komin shi. Kai ka samu wani fahimta, sai ga me shi ya fashi ya tashi, wani kafuri na, wani ba musulmi ba ne. Ya baka mamaki, ka je ka gan kai. Gobe akwai magana on Cable FM, gobe akwai magana sosai sosai sosai. A wanda kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar. Allah ya kai mu gobe lafiya, ƙarfe 7 agogon GMT, 8 agogon Nigeria kenan, 7 agogon Ghana da sauran unguwan GMT. Nigeria 8 p.m., ƙarfe 8. Until then, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Peace.